Ƙungiyar wanzar da zaman lafiya da tabbatar da tsaro ta Nigerian Peace Unity and Progress ta yi bikin ƙarin girma ga wasu daga cikin jajirtattun jami'anta 26. A yayin bikin, ƙungiyar ta makala ƙarin girma ga jami'ai shida, inda ta ce za ta makala wa sauran a nan gaba, sakamakon takaita taron da ta yi bisa ibtila'in tashin gobarar da aka samu a kasuwar Singa a Kano. Dr. Ibrahim Aliyu, National Intelligence na ƙungiyar, na daga cikin waɗanda aka ƙara wa girma, kuma ya ce ƙwarewa da jajircewar jami'an ne ya sanya ƙungiyar ta ga dacewar zaɓo jami'an domin karrama su da ƙara ƙarfafa musu gwiwa don ci gaba da taimakawa jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya a faɗin Najeriya.
Ƙwararru ne sanannu, kuma ƙwarewarsu a cikin aikin da kuma jajircewarsu ce ta sa aka ɗauki wannan matsayi aka basu, da kuma ita kanta wannan ƙungiya mai albarka, domin kawo taimakawa jami'an tsaro don kai ƙarshen wannan matsaloli na tsaro. Mun san za su iya, insha Allah. Abinda muke fata, al'umma su ba da goyon baya ga wannan ƙungiya, su kuma ba wa jami'an wannan ƙungiya goyon baya, da kuma ita kanta gwamnati, domin ganin cewa an haɗa hannu, an haɗa hannu da ƙarfe, ko kuma in ce hannu da hannu, domin kai ƙarshen matsalolin da ke faruwa a wannan ƙasa gabaki ɗaya.
Ya buƙaci al'umma da su baiwa jami'an ƙungiyar goyon baya ta hanyar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar matsalar rashin tsaro a ƙasar. Shi ma a nashi jawabin, kwamandan ƙungiyar na ƙasa Ibrahim Adam Isa ya ce sun yi ƙarin girman ne tun daga matakin ƙasa da jihar Kano don ƙara ƙarfafa tsaro a ƙasa, musamman a jihar Kano. Ya yi kira ga gwamnati da ta taimaka ƙungiyar da kayan aiki da motoci domin ganin ta ci gaba da gudanar da ayyukan ta yadda ya kamata na tabbatar da zaman lafiya a Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Alhamdulillah, dama al'umma su muke kira da su ba na haɗin kai, musamman abubuwan da dama wasu al'umma suke tunani. Kasan ƙungiyoyi kala-kala ne, amma wannan runduna ta Peace ƙungiya ce wanda tun daga kan matakin local government register, tana da matakin rijista ta Kano, tana da matakin rijista ta ƙasa, a ta United ma tana da rijista da shi. So da haka ba ƙungiyar da take da manya-manyan rijistoci da ita irin wannan na Peace and Unity. Sannan bayan haka muna da rijista wadda take kusan American Spain ma da suka zo mu suka ba rijista a wannan jiha ta mai albarka. Da haka wannan ƙungiyar ta kai matsayi wanda kawai nuna kanta ne wani zubin bate da kuma irin abubuwa, amma alhamdulillah, Allah sai ya janyo mana wayannan mutane, muka bujiro da cewar su zo su ba rundunar nan gudunmawa da al'umma da suke ƙasa. Na san Allah da mutane za su ba ta haɗin kai da goyon baya don gudanar da aiki, dama su ake wa aikin. To sako na ƙarshe, ina kira da gwamnati musamman ta taimaka wannan ƙungiya, ba don kuma ta duba al'ummar da aka tara, ba iya wasu 'yan mutane ne aka kira saboda halin rayuwa. Yau da za a ce gaba ɗaya a kira mutanen jihar Kano MPs, kuna gani har da bako da ya zo daga Bauchi State, kun ga wannan abin alfahari ne. Da haka gwamnati ta taimaka wannan runduna da kayayyakin ayyuka da motoci da wasu abubuwa don a tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka.
Jami'an ƙungiyar da sauran manyan baƙi da dama ne suka halarci taron. An gudanar da taron ƙarin girman ne a ranar Lahadi a makarantar Mamman Bais da ke ƙaramar hukumar Fagge a Kano. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.